Tambaye ki, Malama Hindatu.
Yauwa, dama ni ba tambaya zan yi ba, ina roƙon addu'a ne a gurin malam.
Na.
To, Allah ya ba da biyan buƙata.
Allah ya biya mana bukatun mu. To, mun gode insha Allah.
Shekara ta 7 da aure, to kuma har yanzu dai muna ta ƙoƙarin samun zuri'a, to kuma dai har yanzu dai ana ta ƙoƙari, har yanzu ba a samu ba. Shine nake roƙon malam addu'a da ya biya mana buƙatunmu, ya samu dace, mu samu 'ya'ya na gari masu albarka.
Amin, amin, insha Allah. Ƙarshen shirin za a yi addu'a, Malama Hindatu, akan abin da ya shafi neman 'ya'ya, neman aihuwa. Allah ya kawo masu albarka, amin. Na'am. Mai tambayar da muka buɗe take cewa za ta kame baki ne ko kuma za ta ci gaba da cin abinci? Allah mai da malam gida lafiya. Kuma ita ma ta nemi addu'a, wadda take jinin al'ada ya ɗauke ƙarfe 10 safe, ya kamata?
Na'am, wadda jinin al'ada ta ɗauke a sa'o'in rana, to baya wajaba a kanta ta kama bakinta. Ta riga ta zamanto ita bata daga cikin waɗanda aka umarce su da su yi azumi wannan rana, tunda lokacin da alfijir ya keto, lokacin nan tana da hanzari, tana da uzuri. Don haka azumin wannan rana bai hau kanta ba. To idan ta sha ruwa, idan ta yi tsarki, ba za ta koma ta ce za ta kama bakinta ba. Saboda haka wannan kamar halinta kamar halin matafiyi ne. Mutumin da ya yi tafiya ya bai ɗauki azumi ba saboda uzurin tafiya, kamar irin waɗanda suke tohowa, alal misali suna dawowa daga umra, ana tasowa ƙarfe 8 na safe a waɗansu jiragen, waɗansu jiragen ƙarfe 5 na asuba. To sai su yi, idan suka ɗauki ruhsa ta rashin azumi, cewa ba za su yi azumi ba saboda yanayin tafiya, to za su iso nan Kano kaga da rana, irin wajen ƙarfe 12 lokacin azahar. To in suka zo ba za su kama bakinsu ba. Shine ake faɗan wannan surar kan cewa wanda yake irin wannan ya zo ya dawo daga tafiya da rana, ya zo ya samu matarsa ta yi tsarki na al'ada, to zai iya saduwa da matarsa a cikin watan Ramadan, kuma ba zai zamanto cewar kafara ta hau kansa ba, tunda daga shi har matar duk ba a fuskantar da wato umarnin yin azumi gare su ba saboda yanayin uzuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tuna ganin kamar wayan Maman Zulaika daga Jos ta katse, sai kuma har yanzu dai mai tambaya akan batun jini da azumi. Wannan take cewa tambaya ta ita ce, na yi azumi har na sha ruwa, bayan an gama buɗe baki sai na shiga a wajen da zan yi alwalar sallan magariba, sai na ga jinin al'ada. Malam, ya hukuncin azumi na? Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh to, al'asul shine kan cewar tana da tsarki. To kuma tunda har ta sha ruwa, wannan azumin ya zamanto ta sauke shi. Saboda haka da ta shiga a ganin al'adar da ta yi bayan sallar magariba, za ta yi lissafi ne kan cewar daga cikin daren al'adar ta ta zo. Amma abin da ya faru na azumi kafin na azumi da rana, wannan azumin ta ya inganta. Saboda ba ta da wani mikiyasi da za ta san kan cewa al'adar da rana ya zo ko kuwa sai bayan an buɗe baki. To kuma akwai ka'idar istishab, za a ɗauki hukuncin cewa ita mai tsarki ce har sai tukuna yaƙini ya bayyana ba ta da tsarki. To lokacin da yaƙinin ya bayyana shine bayan sallar magariba. Don haka abin da ya kai zuwa faduwar rana, wannan a bisa yaƙini cewa tana da, za a ɗauke shi akan cewa saboda istishab aka duba asalin yadda halin yake, sai a ɗauke shi kan cewa ita mai tsarki ce.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. To muna da Maman Zulaikha daga Jos ta sake dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Ummu Zulaikha.
Wa alaikum salam malam, ya azumi?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya karɓa mana ibadunmu.
Amin.
Amin. Amin.
Tambaya ta shi da malam akan addu'an da ake bayan sallar farilla da ake yi na astaghfirullah Allahumma anta salam, to kaman da ake yi tarawih zan iya yin shi a kowace raka'a biyu idan na yi? Ko idan ana yin ina yin sallama zan tashi dora wata wadda ba tare da na yi wannan azkar ɗin da ake yi ba?
To insha Allah.
Yawa ke sai tambaya ta ta malam, ranar na ga malam yana sallar Hannu a wajen alƙunut, to mutum zai iya ɗaga kenan iyakacin alƙunut zai ko kuma zai ƙara da wata addu'a?
Kin ce Ɗaga hannu a wajen alƙunut.
Malam ya gane? Eh, ranar ina kallon Afirka ya ga malam ya ɗaga lokacin da ya alƙunut, lokacin da ya yi wuturi. To sai na ga ya ɗaga hannu ya yi addu'o'in da ake. To shan ce idan mutum ne zai ƙara wata addu'a ko kuma iyakacin wannan addu'a da ake na alƙunut ɗin mutum zai yi ta?
To na tambaye ki, in na fahimce ki shine mutum zai iya ƙara wata addu'a tashi banda addu'o'i da suka zo a hadisai a wajen alƙunut.
Malam ya gane? Eh, yau to na ji malam ranar ya yi addu'a ne, shi ne to zan iya kamar ƙara wasu addu'o'i da Allahumma inni Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni, idan wata addu'o'i da su rabbana atina, ko iyakacin wannan addu'an da yayi iyakacin ta za a take zuwa a cikin wanda ake alƙunut din.
Ko? To insha Allah za yi ƙarin bayani. Na'am. To kafin mu ƙara haɗa wasu wayoyin mu amsa, bari mu sake rage wasu daga cikin rubutattun da suka shigo. Wannan take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ina ma malam barka da shan ruwa. Tambaya ta ita ce raka'a ta biyu ta sallar asuba idan kai tahiya idan an yi tahiya ana iya karanta sura ko kuma karanta wata fatiha, aka ko karanta fatiha ko karanta sura bayan gama tahiya. Amma bari mu samu sake amsa waya sai mu dawo wannan mai tambaya.
Na gode malam.
Assalamu alaikum warahmatullahi, Ummu Fatima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ina yini?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
An sha ruwa lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Mece ce tambaya ki, Maman Fatima daga garin Biu?
Tambaya na shine ina son yi tambaya ne, ina da juna biyu kuma tsohon ciki.
Na'am.
Wajen yin sallah ba na iya tsayuwa.
Na'am.
Kuma zaman ma baya yi, to ina sa gwiwoyi na a ƙasa sai in yi ibada.
Na'am.
Hakan nan ya halatta ne haka gwiwoyi na yana ƙasa? In lokacin da zan yi ruku'u in yi, in lokacin da zan yi sujada haka shi ma in yi shi.
To insha
Haka ya halatta ina iya yin sujada?
Eh, na'am, ruku'u ne tsayuwa ce.
Amma ruku'u ne shine kafafuwa na suna gwiwoyi na suna ƙasa. Ya halatta in yi haka in yi ibada na haka?
Na gane. To insha Allah za ki ji fatawan malam akai.
Sa'annan ina baran addu'a wajen Malam Yusuf da Malam duka, a sa mu addu'a Allah ya sauke mu lafiya gaba ɗayan mu.
To insha Allah, insha Allah.
Allah ya mai da malam gida lafiya. Na gode.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin. Mu ma mun gode sosai. Mu ma mun gode sosai.
A gode yawa, tashi lafiya ma.
To Allah ya saka da alkhairi na ya rabbal alamin. Malam, wannan mai tambaya akan cewa bayan sallar in mutum ya raka asabi ta sallar asuba ya zaman tahiya ya karanta tashahhudi, zai iya karatun Qur'ani a ciki? Shine take tambaya.
Ya karatun Qur'ani a bayan zaman tahiya?
Bayan zaman tahiya.
A'a, ba mahallinsa ba ne.
Na'am.
Ba mahallinsa ba ne. Idan ya yi ƙari a cikin sallah da abin da yake ba a mahallinsa ba.
Na'am.
Saboda haka a cikin irin wannan, idan bisa rafkanwa ne sai ta yi a sujada ba'adi.
Na'am.
Amma in ba bisa rafkanwa ba ne idan ta yi wannan, to sai ta yi da gangan, to sai ta nemi gafara Allah akan wannan abin da ta yi.
Na'am.
Don ta yi abu wanda yake bida'a ne.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Sai muna da waya daga jihar Plateau. Salamu alaikum wa rahmatullah, Malam Suleiman.
Assalamu alaikum salam Malam Umar, ina wuni da fatan an sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam Malam Umar, da fatan.
To ina jin muryar Malam Suleiman ta yi ƙasa sosai.
Ta yi ƙasa sosai.
Na'am. Yau wato bismillah.
Malam Umar, kana jina?
Eh, ina jin ka.
Na Malam Umar, tambaya ta farko shine wannan addu'ar da ake yi.
Na'am.
Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ita addu'ar nan Malam Umar, da azumi ne kai ake yin ta ko kuma za a iya ta ko ba lokacin azumi ba?
To insha Na'am.
Tambaya ta farko kenan. Sai tambaya ta biyu Malam Umar, akwai wanda ke tuka moto ne haka. To wasu suna kan mashin sai su suka ɗauke su ta baya haka. Sai Allah sai ya musu rasuwa wannan yaran su biyu a kan mashin. To shi zai kafara ne, shi yana tuka moto ne ta baya suka dake
Su suka yanayin afuwan siga hatsarin, su suka zo suka dake shi kuma suka faɗi duka suka rasu. Bayan da suka dake shin, bayan sun faɗi an samu wani abin hawan ya taka su ko kawai dai iya.
Ba abin da ya taka su, daga nan suna faɗuwa asibiti aka yi su direct. A hanyar asibiti ne Allah ya karɓa a wurin Allah ya karɓe su.
Mana akwai tambayar da za a mishi kan batun. Ok, to shikenan, za ka ji amsa insha Allah.
Da fatan Allah ya kuma da malam da lafiya.
Amin, amin. To bari mu fara amsa rubutan tambayoyin da suka shigo. Mai tambaya ta farko, Ummu Zulaika, take magana akan cewa azkar da ake na bayan sallah, su astaghfirullah da su Allahumma anta salamu minka salam da sauran dai azkar da suka zo, shi malam mutum zai ya samu duk in aka yi sallar tarawihi raka'a biyu dan hutunan da za a yi su, ko kuma zai bari sai ya kammala ya yi?
Eh, wa'annan azkar da ka ambata na sallar farilla ne, ba na sallar nafila ba. A asali a sallar farilla ake yin su, ba a yin su a sallar nafila. Dalilin cewa ba a yin su a sallar nafila, kaga an ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya gama witiri yana cewa subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus, a na ukun ya ɗaukaka murya ce rabbul mala'ikati war ruh. To kaga ya nuna wannan shine zikirin da ake yi, ba ya nuna kuma wannan baya daga cikin zikirin da ake bayan sallar farilla. So kaga na wutiri ne. Don haka duk waɗannan azkar da ake na sallar farilla ba a yin su a bayan sallar nafila. Amma babu laifi idan an tsaya din tsakanin wannan, babu laifi mutum ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi addu'a, ya roki Allah abin da yake so in akwai dan fatara a tsakani. Kaga ai a da mutanen Makka idan suka yi dawafi sau huɗu, a idan suka yi raka, idan suka yi tarawi raka'a huɗu, sai su tashi kuma sai su yi dawafi, sannan su zo a sake dora raka'a huɗu.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To muna da Malama Aisha daga Yola, tana kan layi tana jira. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malama Aisha.
Malam.
To bismillah, ita shekarun ki nawa kafin ki tambayar, Malama Aisha?
15.
To bismillah, ita tambaye ki. Shi babba ce.
Malam, dama.
Na'am.
Na yi sahur ne da jojin, shi ne sai na dawo ina jin zaki zaƙin shi, ina azumi ina jin zaki zaƙin shi yana dawo, shi ne sai na karya azumi. Shin zan yi sittin ne ko kuma a?
Da me kika yi sahur? Geologist kika ce kowanne?
Eh.
To.
Sai zaƙin yana dawowa bakina.
To baki kafin ki karya baki tambayi malamai ba ko mutanen gida?
Na tambaya, amma maman mu ta ce min ita ma ba ta sani ba. Sai a na ta ce min ba azumi.
Oke, fatawa aka miki. Addanki ne ta miki fatawa? Adda yaya kenan ko? To shi kenan za ki ji ƙarin bayani. To daga nan sai kika ci gaba da cin abincinki. Yanzu kuma sai kika fahimci cewa dai kin sha azumi. Ya hukuncin shan wannan azumin? Ɗaya za a rama ko akwai kafara?
Eh.
To insha Allah za ki ji ƙarin bayani. To ki aje waya.
Na gode.
To mu ma mun gode. Ta na ganin bari mu rufe layi, in mun amsa wayanku da suka shigo sai mu dora. Malam, wannan tana magana cewa kamar tana kwatanta cewa akwai sallar tarawihi da ta gani an saka kuma ta ji alkunut. Tana son ta ce banda adiya ma'asura da aka samu ci annabi yana su a cikin alkunut, mutum zai iya roƙon wasu abubuwa ko akwai wasu nawazil a yi addu'o'i a kansu? Ina fahimci tambayar ta.
Eh, haka ne, za a iya yi. An ruwaito daga magabata suna tsawaita makunutun, kamar Abu Musa al-Ash'ari. An ruwaito shi, wato yana yin, wani ya tambaye shi cewa zai yi kunuti gwargwadon yadda zai karanta suratu wallaili idza yaghsha, ya ce wannan kaɗan ne. Saboda haka babu laifi a ƙara, kuma haka ma dai ake so.
Shi yasa ai shi hadisin yin addu'ar ta kunutun witr da Allahumma hadini fi Allahumma hadina fi man hadait, ko mutum shi kaɗai ne Allahumma hadini fi man hadait zuwa ƙarshe. Ai cewa hadisin yayi cewa Alhassan ibn Ali radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa daga addu'ar kunutun wutiri ya faɗi wannan. Kaga bai ce ita ce kaɗai addu'a ba, wannan duk tana daga cikin addu'ar kunutun wutiri din. Saboda haka babu laifi mutum ya ƙara da addu'o'i, kuma ko tsawaitawa yayi, haka ma ake so. Haka ma ake so.
Sai matsala ta biyu da take sa mata bayani, kamar matsalar daga hannu. Wani lokaci akwai kunut da ake a wasu masallatanmu na bayan asubahi ba a daga hannu. To ta ce ya shi kuma hukuncin daga hannu ana alƙunut?
Mustahabi ne wajen kunut, domin kamar yadda aka ruwaito daga hadisin na ganin Ibn Abbas ne radiyallahu anhu ko Abu Huraira, na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kunutu sai ya daga hannunsa, mu ma mu daga hannunmu a bayansa. To saboda haka wannan ita ce sunna, kuma haka sunnar addu'a take. Babu laifi idan aka yi a kunutun ba daga hannu ba, tunda ita addu'a daga cikin ladubdan ta daga hannu, in ba a yi ba babu komai. Dan akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake baya daga hannu, kamar addu'ar da yake yi bayan tahiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga baya daga hannunsa a cikin sallah din. Haka zalika addu'ar da yake a cikin sujada, ai kaga ba a ruwaitowa in yi sujada yayin da mutum zai addu'a sai kuma ya buɗe hannunsa ya haka, yana goshi yana ƙasa, hannu yana sama. A kaga wannan ba bai zo ba. Saboda haka in ba a ɗaga hannun ba babu laifi, amma dai a ɗaga hannun shine yafi, kuma za a samu lada domin sunna ce. In aka yi akwai ladan wannan ɗaga hannu.
Allah ya saka da alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba take cewa ana tana da ciki ne ya tsufa, sai ya zama ba ta iya yin tsayuwar sallah, sannan kuma idan ta zo maimakon ruku'u da kuma sujada to takan kafa gwiwowinta ne sai ta ɗan yi ruku'un gwargwado, amma sujada tana iya kai goshi ƙasa ta yi sujada. Take tambaya to hakan da take yi babu laifi?
Allah ta'ala cewa ya fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iyawarku. Idan abin da za ta iya yi kenan shi kenan, Allah ya karɓa. Amma sai ta tabbatar wannan shine gwargwadon abin da za ta iya yi. Akwai ma ka'ida da malamai suka kawo, almaisur la yasqutu bil ma'sur. Abin da mutum zai iya yi wannan ba zai zamanto cewar an sarayar masa da shi ba saboda wani abu wanda ba zai iya ba. Abin da za ta iya yi dole ta yi, abin da ba za ta iya ba kuwa shikenan sai ta takaita a kansa, shine ba za ta yi. Ruku'u ne ba za ta iya yi ba, shikenan sai ta ɗauki rukusa. Sujada za ta iya yi, to ba za ta ji tun da ta kasa ruku'u sujada ma ba za ta yi ba, sai ta yi sujada da sauran rukunai wanda za ta iya yi.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Sai mai tambaya ta gaba Malam Suleiman Ango yake cewa malam, addu'an nan ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa ɗin nan a iya Ramadan kaɗai ake yin ta ko har wajen Ramadan mutum zai iya yin wannan addu'a?
Ai babu, ba tahjir, ba takaitawa, ba tsarewa. Abinda duk koyo mutum zai iya yi a koyaushe. A koyaushe. Ita asalin addu'ar ai akan Lailatul Qadr ne. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ba ni labari, in aka yi mun muwafaka na gadarar Lailatul Qadr me zan faɗa? Sai ya ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, wato Allah kai ne mai afuwa kuma kana son afuwa, na kai mun afuwa. To kaga wannan addu'a ce mai kyau, ba abin da mutum ya nema a wajen Allah irin al'afiya, wanda afuwa tana daga cikin jinsin afiya. To ko ba a cikin kunuti ba, ko ba a cikin ko ba dan Lailatul Qadr ba ma, ko yaushe ne mutum Allah ya sa ya dace da zai addu'a, musamman lokuta waɗanda suke Allah yake karɓan addu'a, sai mutum ya roƙi wannan. Ta daga cikin jawami'ud du'a, addu'o'i da suka tattara alkhairai masu yawan gaske. To kuma su ne irin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so kuma yake yawan yin su.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai tambaye shi ta gaba yake cewa mutane ne guda biyu suna tafiya akan mashin na hawa, suka zo suka daki mai mota ta baya, bayan sun dake shi kuma a wannan hatsarin duka suka rasu. Shin akwai kafara akan shi ko babu?
Wato shi mai mota mai abun hawa, kamar yadda Malamai suka ce akan dangane da mai abin hawa, mai hawa raƙumi ko doki ko jaki, shi ana ɗaukan yana da nauyin abin da ke gabansa, ba shi da nauyin abin da yake bayansa. Saboda haka idan yana tafiya akan dabba ta harbi, ta harbi wani, ta ji masa ciwo ko har ya kai ya bayu ya zuwa ga rasuwarsa, to wannan an sarayar da jinin. Al'ajma'u jubar, wato a dabba abin da ta halaka wannan, wato babu diya a kansa. Saboda haka waɗannan da suka zo suka daki a mota ta baya, babu laifi a kan shi direba, tunda direba yana tafiyarsa, su ne suka zo suka dake shi ta baya. To kuma rasuwarsu da suka yi zai zamanto wannan direba ba shine ya sabbaba ba, ba shine ya mubashara ba, ba shine ya buge su ba, ba kuma shine ya sabbaba dalilin da suka zo suka buge shi ba. Don suna gani a wajibinsu ya zamanto kan cewar ba sun yi tukin yadda ba zai kai ya zuwa ga su je su daki wannan direban ba. Saboda haka shi babu komai a kansa, babu diya, babu kafara.
Allah ya saka da alkhairi. Sai yana jin wayar da muka amsa ta ƙarshe, Malama Aisha daga Yola ta jihar Adamawa, take cewa ta yi sahur ne da wani jus ko matse, sai ya zamanto ɗanɗanon shi yana dawo mata bayan lokacin sahur ya wuce. Ta nemi fatawa wajen mahaifiyar, ta ce bata san wannan hukuncin ba, sai addata ta mata fatawar cewa ai kawai babu azumi, tunda ɗanɗanon abincinta na sahur ko in ce abin sha da ta sha na sahur yana dawo mata, sai ta aji azumi. To ina ganin bata samu natsuwa da fatawar da aka mata ba. Yanzu ita tambaya take akan cewa ma rama wannan azumin ramuwa kaɗai ya wadatar ko kuwa kafara ta hau kanta?
Eh to, wanda ya ci abinci a cikin da rana a cikin watan Ramadan da gangan, akwai kafara a kansa. To amma ita wannan ba za a bata hukuncin cewa ta ci abinci da gangan ba. Sauran abin da ya saura na ɗanɗano na baki, a wannan wajibi ta kurkura bakinta don kada ya zamanto yana tare da ita. To amma in har bata kurkura bakinta ba, ya zamanto cewa tana jin zaƙi-zaƙin, to idan wannan zaƙi-zaƙin ai abu ne wanda yake a cikin baki, wanda yake a cikin baki ya haɗu da yawo, abinda za ta ba kamar abu ne wanda yake ta bashi na ruwan wanda take sha ba. Saboda haka wajibi da ta ci gaba da azuminta. Amma wannan fatawa da aka yi mata kan cewa ta karya azuminta, to ta karya azuminta ina kuma ga alfarmar watan Ramadan? Saboda me za a gaya mata kan cewa ta karya azuminta bayan in ma da wani uzuri, ai a rashin lafiya ko tafiya shine zai sa a karya azumi, amma ba wai kan cewa don tana jin ɗanɗanon wani abu na zaƙi a bakinta bisa lemo da ta sha ba. Saboda haka amma tunda ba bin son rai ta yi ba, gaya mata aka yi, kuma tana itikadin cewa yayan nan tata ta san hukunci, to babu komai a gare ta insha Allah. Sai dai nan gaban za ta yi tambaya ta rinka tambayar ma'abuta ilimi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, sai ina ganin bari kafin mu buɗe layi wasu shigo, bari mu rage wasu daga cikin rubutattu da aka turo. Wannan mai tambaya ya cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tofa ta ya ce malam, shin loto biza ya halatta biyan wasu kuɗaɗe ko biyan wasu kuɗaɗe ka buga loto visa idan sunanka ya fito a baka tikiti zuwa ƙasar Amerika?
To kuɗi ake sawa a yi abin?
To wannan ne akwai siga kuɗi, akwai kuma wanda kaman ƙuri'a ne dai ke ban san.
Idan dai da sigar kuɗi to ya zama to caca. In da sigar kuɗi ne da za ka bayar don ka shiga cikin tsarin, to wannan caca ne. A duk da yake abin da za a bayar din zuwa Amerika din ai kaga ya hada a yi maka visa, kuma a baka kuɗin ticket, kuma a baka masauki har ka je ka dawo. To wannan duk waɗannan amfani ne na duniya. To idan aka gina shi akan A tsarin da sai an biya kuɗi ake shiga, kuma ko a samu ko kar a samu. Wataƙila in ka ci sa'a ka samu, in kuma baka dace ba, ba za ka samu ba. To wannan shine ainihin caca. To kuma Allah maɗaukakin sarki ya haramta caca.
Allah saka. Don haka in akwai wata hanyar da ba wannan ba, sai su bi ta don neman biza ko wani abu.
Kwarai da gaske.
Na'am. To Malama Firdausi, da fatan an fahimci wannan amsa. Sai mai tambaya ta gaba ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadun a baki ɗaya, amin ya rabbal alamin.
Amin.
A mintunan da suka rage za mu iya amsa koda waya ɗaya ne, amma kafin waya ta shigo, ga wannan baiwar Allah Rahina da take cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Yaniya, Allah ya karɓi ibada. Da Allah malam, tambaya na a nan shine, ina da aure shekara 15 kenan, iyayen mijina ba sa sona, ina ta haƙuri da shi dai haka nan, amma yanzu haƙuri na ya gaza, sabida yanzu gaskiya ba na son shi ko kaɗan a zuciyata. Ina neman ya sawwaƙe min da Allah, ina da laifi idan na ce ya sawwaƙe min? Allah mai da malam gida lafiya. To malam, kafin mu amsa mata, akwai waya da muka samu daga jihar Bauchi. Salamu alaikum warahmatullah, malam Zakariya. Ok, Abubakar Ya'u na. Salamu alaikum, Malam Abubakar. Na'am, bismillah, mai ce tambayar ka?
Alaikum assalam.
Assalamu warahmatullah. Na'am.
Ina wa malam barka da shan ruwa.
Yawa, barka ka dai.
Malam yana amsawa.
To Allah kuma ya ƙara ilimi kuma ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin ya rab, amin ya rab.
Malam, ni ɗan jihar Bauchi ne, kuma ina yawan sauran karatun ka, kuma ina jin daɗin karatun ka ƙwarai da gaske.
To, Allah ya karɓa mana.
Tsayawa akan tafarki na sunna da ƙoƙarin wayar da kan al'umma akan tafarki madaidaici.
Amin, Allah ya karɓa mana.
Ina da tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na farko shine itikafin nan na goman ƙarshe da al'umma suke ƙoƙarin samun kansa a ciki. Wani irin rukuni yake da shi? Na kwana 10 mutum zai shiga, kuma za su iya shiga na wasu kwanaki a cikin kwana 10 ƙarshe?
Na'am. Mun ji tambayar ta fito insha Allah. Akwai wata?
Yawa, sai tambaya ta biyu.
Na'am.
Malam, mutum ne yake sallah yana bin liman. To sai a raka'a mai sallah mai raka'a huɗu, to raka'a biyu ta ƙarshe sai mutumin sai ya samu rakkanuwa kamar fatar kushewa hankali haka lokaci guda, kamar irin wani rashin lafiya ko ya riske. To sai yana riga liman tashi daga ruku'u ko sujada, kuma har a gama sallan nan. To ni hukuncin sa wannan sallan da zai yi ta? Yana riga liman tashi a rakan ƙarshe guda biyu, liman yana kan sujada har ya tashi na ya zanna kuma yana waiwaye haka. To da aka gama sallan kuma ban ga yayi wani abu sai ya tashi daga masallaci, ne hukuncin?
Na'am. Ya, wannan ciwo ne da yake zuwa mai lokaci zuwa lokaci sai ya faɗo ana cikin sallah.
Ana cikin sallah kawai sai abin sai ya faɗo mishi kamar Haka ne ya faɗo masa kamar wani abu ya ce ko kamar ko haka malaria aka ce masa lokaci guda.
A raka'a biyun ƙarshe. To amma akwai wayanda in ya dawo hayyacinsa suke fahimtar da shi cewa ta ibadar da aka yi an samu kaza?
Sai an fahimtar da shi, to amma kuma bai rama sallan
Bai gyara ba. To insha Allah za ka ji.
Bai gyara.
Za ka ji.
Sannan da Allah a yi haƙuri, Afirka TV 3.
Na'am.
Eh, idan Allah ina so na ƙoƙarin neman alfarma wajen malam. A gurguje saboda lokacin naku ya fi. Alfarman da nake nema, malam, ka kai daga cikin al'umman da al'umma suke sauran karatunka wajen isar da saƙonni na addinin musulunci wa al'ummar musulmai. Malam, ina roƙonka dan Allah dan annabi, a matsayin ku na malamai magadan annabawa, a ja hankalin malamai sabi masu tasowa don ƙoƙarin fahimtar da al'umma akan musulunci yayin ya aiki. Don yawanci za a ga sabbin malaman nan, wallahi sa malam fara sauraron wasu. Sai mukan saurara saboda suna ƙoƙarin faɗakar da mutane akan ilimi na gaskiya. To amma.
Malam, ku jawo hankalin duka ɓangarori mazhabobi na addini, su fahimtar da al'umma. Duk lokacin da malami yana ya san cewa yana kujerar manzon Allah, yana wakiltar manzon Allah ne. Dan Allah da Allah malam, a haɗa kan al'umma. Ko kana wani ɓangare daban ko kana wani ɓangare, dan Allah malam, ku yi amfani da wannan damar ku jawo hankalin mutane. Ba wai sai a kiɗi ba, ku dinga kiran junan a jawo hankali, a nusar da mutane akan tafarki. Ya mutane wallahi malam har a karkara akwai wanda ba su iya sallah ba.
Subhanallah.
To amma kaga sai a zo ana ta maganganu wanda ba zai taimaki al'ummar musulmai ba. Dan Allah malam, ina roƙonka, dan Allah malam, wallahi ka sauran karatun ka, ko ina fahimtar karatun ka, don kana karatu a cikin fahimta. Dan Allah a jawo hankalin al'umma musulmi kowane ɓangare.
Insha Allah za a jawo.
Karantar da al'umma, Allah ya taimaka mu gobe kiyama.
Insha Allah.
Ina muku fatan alheri a cikin Kirista na Abubakar Yawo daga Bauchi.
To muna godiya.
Allah sa mana kula da lafiya.
Amin.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, insha Allah. To dawo a gurguje, na ganin malam akwai tambaya da ta shigo kafin tambayoyinsa, tunda mun riga mun buɗe ita. Shekara 15 zaman an yi shi ba daɗi, tana ganin kuma abin da ya sababa haka sarakunne ne ko sarukai dai. To sai take cewa yanzu mijin ya fita a ranta, a shari'ance za ta iya neman ya sauwaƙa mata ko kuma ba ta da wannan damar?
Eh to, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya tsani matarsa, namiji ya tsani matarsa, in ya ki wani hali nata zai so wani hali. To haka nan ma mace, da wannan fahimta ta wannan hadisi, mafhuminsa, mace ma kada ta tsani mijinta, in ta ki wani hali nasa za ta so wani. Idan ba shi ne yake mugusta mata ba, abin da yake zuwa daga iyayensa ne, to sai ta yi haƙuri, jarabawa ce daga Allah. Kuma haƙurin da za ta yi shine zai ba ta kima da martaba wajen mijinta. Amma ta nemi cewa ya sake ta bayan ba shi ne babu cizgunawa, ba cutar da ita yake ba, ba mugusta zamantakewa yake da ita ba, to in ta haka za ta shiga cikin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗe su cewa duk macen da ta nemi mijinta ya sake ta bayan ba tare da wani abin ƙi ba, tare da wani laifi ba, to ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. To kaga wannan ya nuna cewa daga cikin kaba'irul dhunub, yana daga cikin manyan zunubai da ya wajaba ta guje shi, sai ta yi haƙuri da wannan jarabawa da Allah ya bata. Bata san abin da za ta zo ta faɗa ciki ba. In ta nemi ya sake ta, in ya sake ta din, ta je ko ta je ta sake wani auren, ta zo ta samu mu'amala wadda ta fi waccan muni, ko kuma ya sake ta din auren ya zo ya gagara, ta da na sani. Saboda haka kada ta yi, musamman da abin da aka ce, wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, tsaya a yi aiki da shi. Na'am.
Allah ya saka da. To ina jin wannan dan uwa Malam Abubakar sai mu zabi ɗaya, ina ganin mu amsa mai sauran ko sai ya bi mu bashi a cikin wanda take da duka suna da muhimmanci. Yayi magana akan mai itikafi, musamman kan cewa dole sai asharul awakir ɗin nan, kwana 10 ƙarshen Ramadan za a shiga itikafin duka, ko ana iya yan waran wasu kwanakai a itikafin su, sauran kuma a yi wasu ibada?
Eh, za a asalin itikafi a kwana ɗaya da wuni ɗaya ne, wuni ɗaya da kwana ɗaya shine abin da yake a mazhabar Malik rahmatullahi alaihi, kuma zai iya yi a koyaushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a kwana 10 tsakiya, har zai fito sai aka ce a sai mala'ika Jibril ya zo ya ce abin da kake nema yana gaba, shine daren Lailatul Qadr. Sai ya koma wajen itikafin, sai ya kira kuma ya ce masa bai duk wanda ya yi itikafi tare da ni ya koma. Saboda haka an fi so a yi shi a goman ƙarshe, saboda ɗaya daga cikin babban manufa na yin itikafi shine neman daren Lailatul Qadr. To kuma ga wanda yake a cikin masallaci an fi ƙaunar kan cewa shine zai yi ijtihadi ya raya dare domin neman Lailatul Qadr fiye da wanda yake ba a cikin masallaci ba. To shi yasa ya zamanto kan cewa itikafin wato kusan ya kasance a goman ƙarshe na Ramadan, kuma a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rinka yi, wato yana itikafin goman ƙarshe na Ramadan. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Ina ganin malam sauran sai mu wannan jinkirta in Allah kai mu a filin fatawa na gaba insha Allah sai a mai karin jawabi akan su.
Insha Allah.
To yan uwa masu kallo, babban da ya rage sai dai ma shi malam godiya. Haka zalika kuma waɗanda suka nemi addu'a dukan su biyu, ɗaya akan akwai juna a samu ayyuka shi lafiya, ɗayan kuma Akwai wannan insha Allah, ko da ba a cikin filin fatawa ba, za a yi addu'a a madadin dukkanin abokan aiki, haka zalika madadin shi malam.
Addu'a insha
Akwai abubuwa da yawa amma aka yanke aka zo. Allah ya saka da alkhairi, ya samu su a mizanin lada. Ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
قطفنا من نسائمها الثمينة، بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه.